Alhamdulillahi, wato mun gode wa Allah Ubangijin da ya sa an yanke wannan hukuncin yau lafiya. Sannan kuma wato yau Juma'a, jama'ar jihar Kano gaba ɗaya za su samu kwanciyar hankali wato a kowane lokaci, sabida tuntuni tun dama abubuwa sun taɓarɓare kuma sun rikice a jihar Kano, dalilin cewa wato kotu za ta yanke hukunci tsakanin Injiniya Abba Kabiru Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan alhamdulillahi kotu ta yanke hukunci yau. A Ubangiji Allah ya sa wannan hukuncin shine mafi alkhairi a gurin jama'ar jihar Kano. Sannan kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya sa ma wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna haƙuri a cikin zuciyarsa da kuma mai gidansa wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda shine wato jagoran wannan tafiya na APC ta jihar Kano. A gaba ɗaya muna musu jaje, Allah ya kara musu haƙuri da kuma juriya gurin wato ganin cewa a kotu bata musu fewa wannan karon ba, saboda ba ku manta ba, a can baya kotun tribunal ta ba wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara, sannan kuma kotu ta biyu, appeal court, ta ba ma wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasara, a kotu ta uku ta ba ma wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf nasara. A ba ku manta ba, wato wannan alkalin da ya yanke wannan hukuncin ya ce me? Ya ce kotu tribunal ba su yi adalci ba gurin zartar da hukuncin da suka yanke ma wato Abba Kabiru Yusuf gurin soke masa wato kuri'unsa wanda aka ce ba na INEC ba ne kuri'u baki ɗaya. Sannan kuma wato kotun appeal, yayin da su ma suka sa baki a maganar cewa ba ɗan jam'iyya ba ne Abba, ba su yi adalci ba su ma gurin. So abubuwan da duk suka yi gaba ɗaya, a wato a yau ne aka soke su gaba ɗaya, wato daga tribunal zuwa appeal court. An ce duk abubuwan da suka yi duk kuskure ne. Saboda haka Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine wato ainihin gwamnan jihar Kano. In ba ku manta ba, shi wannan alkalin da ya yanke wannan hukuncin ya ce in za ka yi maganar ba dan party ba ne, za ka yi maganar ne kafin lokacin da za a yi zaɓe, ba wani lokacin da an gama zaɓe ba. Saboda haka Ubangiji Allah ya shige mana gaba baki ɗaya. Ubangiji Allah kuma ya sa a yi a sa'a.